One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Wani mutum ya faɗi ya mutu a ɗakin karuwa a Abuja. Wani mutum mai shekaru 31, Ajayi Nicholas, ya faɗi ya mutu a ɗakin wata karuwa a unguwar New Kutunku da ke ƙaramar hukumar Gwagwalada a babban birnin tarayya FCT. Wani mazaunin yankin, Josiah Gabriel, ya bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar Asabar da misalin ƙarfe 5 na yamma bayan mutumin ya shiga wani otal a yankin. Yayin da yake shirin barin ɗakin, sai kawai ya faɗi. Matar da ke tare da shi ta gaggauta sanar da manajan otal ɗin. Manajan otal ɗin, wanda ya san mamacin, ya garzaya ya sanar da iyalansa da ke zaune a kusa. An ɗauke shi zuwa asibiti mafi kusa, inda aka tabbatar da mutuwarsa. Jami'an 'yan sanda daga ofishinsu na yankin sun isa wajen domin gudanar da bincike. Bayan haka, an kai gawar mutumin zuwa ɗakin ajiyar gawa, yayin da aka tsare matar da ke tare da shi don yi mata tambayoyi. Wani jami'in ɗan sanda da ya nemi a sakaye sunansa ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce an gudanar da bincike tare da gwajin gano musabbabin mutuwarsa. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Na ga wasu mutu.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.